Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Kamar ya, ban gane rashin gaskiya a tattare da ni ba.
Eh mana, kafin na tafiya maka da ke, na gaya miki cewa ki zo na ki huta. Amma yanzu ki kalle ki fa ki gani. Na san cewa wannan fitowar da kika yi kin fito ne ki je ki wani aikin, kuma ba haka muka da ke ba.
Ba haka ba ne. Wayata na manta.
Kin manta wayanki.
Karima, kin ga Lukman har yanzu bai dawo ba. Ko ina ya shiga?
To, Umma, ni da ya kamata in tambaye ki ko yana ina?
Kin ga Karima, dan kira shi a waya mu ji ko za a same shi.
To Umma. Ni ban ma san ina ya tafi ba har yau haka. Umma, kin ga yana ta ringin baya ɗagawa.
Ƙara ko wani abin yake yi. Yana ɗaga ki bani shi.
Umma fa yana ta shiga bai ɗaga ba.
Wallahi ba na so Lukman yake nisa da gidan nan. Yanzu gashi nan bai dawo ba har yanzu.
Na san duk inda yake ma dai yanzu hankalinsa yana gida. Duk inda yake zai dawo Umma, ki kwantar da hankalinki.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Amma jikin ne? Sannu Umma. Sannu Umma. Sannu Umma. Sannu, bari in je in kira waya. Hello? Lukman, kana ina ne?
Lafiya, me ya faru?
Cikin mama ne ya tashi. Cikinta ya yi tsanani, ba ta gane wa yake kanta. Ta ce duk inda kake ka taho, tana son ganin ka.
Ok, shikenan. Ni ma kin ga tafiyan ba ta yiwu ba.
Ko ka fasa tafiyan ne?
Wai wanda za mu je gurin shi ne mahaifin shi ya rasu, shi sa aka daga tafiyar. Kuma da mun wallahi na gaji, bacci nake ji, ba ga idanun nan ba sun canja.
Allah sarki, to Allah ya ji kanshi. Ka ga to yanzu abin da za a ka jira na a nan sai in shiga in gyara ɗakin saboda duk a hargitse yake, ba za ka iya kwanciya ba, ka jira na a nan.
Wallahi tallahi na gaji, bacci nake so in yi.
Sorry.
Don Allah ya sauri.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Inna lillahi wa inna, yanzu kuna ina? Kuna ina yanzu?
Muna gida, ka taho mu kai ta asibiti.
To shikenan, kinga ai ƙoƙari a kai ta asibiti, duk abin da ya kamata a yi mata kafin in zo.
To sai ka taho.
Ni ga nan zuwa. Gaskiya ni tafiya zan yi wallahi. Mama na an ce ba ta da lafiya, tana asibiti.
Tafiya? Mijina yana falo. Wallahi yana falo, na shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu Umma. Umma, sannu. Mun yi waya na ya Lukman ɗin. Ya ce mu tafi asibiti zai samo mu. Yanzu zan je samo mana a daidaita sahu mu tafi. Sannu Umma.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri
Gaskiya na gaji wallahi tallahi. Sai ka ci wanda aka yi wa duka.
kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, na sai a
A'a. Ya da kulle. Ya da kulle ɗaki, ke da zaki gyara ɗaki kuma ya da kulle yau.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Abincin ta kawai.
Kin cuce ni Hasina, kin cuce ni Hasina.
Na cuce ka a ina?
Kin san mijin ki zai dawo kika sa na zo?
Inda na san zai dawo ba zan kawo ka ba wallahi.
Wallahi kin sani, wallahi kin sani Hasina.
Kaga wannan magana ba ita ya kamata mu yi ba. Yanzu ta ya za a yi mu samu fita shine kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasina!
Ina zo.
Hasina!
On file 104.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Bashi kuma?
Bashi sosai fa.
To yanzu dai ki taimaka. Ummanmu ne ba ta da lafiya. Ki taimaka za a biya bashin.
Gaskiya bana tunanin likita zai treating wannan damuwan saboda kun tara bashin yayi yawa, ni abin har ya bani mamaki.
Dan Allah ku yi haƙuri ku taimaka, ba ta da lafiya ne, ku ga yanayin da take ciki, za mu biya bashin.
Ba abin da zan iya miki gaskiya.
Hello?
Hello Lukman, wai kana ina ne har yanzu baka dawo ba? Ga mu a asibitin fa har yanzu baka dawo ba, kai muke jira.
Ya to dan Allah ku ban minti 5, minti 5 ga nan zuwa.
Sun ce ba za su duba ta ba, za su taɓa fayil ɗin ba saboda bashi yayi yawa a fayil ɗin.
Dan Allah, dan Allah kar ku bari ta mutu, dan Allah ga nan zuwa yanzu yanzu, dan Allah kar ku bari ta mutu.
Sani Umma. Umma Sani. Ya Lukman ɗin ya ce yanzu zai zo. Sani.
Hasina, me yake damun ki ne? In kika shiga ɗakin nan sai ki dinga kulle ƙofar nan.
A'a, ba ni nake kullewa ba. Kofan ya fara samun matsala ne, koya idan na rufe sai ta kulle kanta da ki.
Ha. Ta kulle kanta da ke amma kuma baki taɓa faɗa min ba.
Wallahi mantawa ne.
Mu je an gani.
A'a. Ka bari zan je in gyara ba sai ka je ba.
Hasina ne ya ake ciki Hasina, zan iya tafiya?
Ka je ina?
Gida mana Hasina.
Ba za ka iya bali kuma.
Me ya faru?
Akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ake ciki?
Shigowa ɗakin nan yake so yayi.
Yi ne?
Bacci mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Dubu ma yau muna cikin ta.
Yanzu menene abin yi? So nake na tafi na bar mahaifiyata ba lafiya.
Kaga ba wannan ba, yanzu abin da za a yi ka shiga toilet. Idan ya shigo ya bacci zan yi maka magana sai ka tafi.
Kin gani ko? Kin gani ko Hasina? Kin gani?
Ha. Wannan yarinya, wannan rufe ƙofar ba ta lafiya ba ne ba. Dole akwai wanda yake faruwa. Ya za ki dinga kulle ƙofa kuma kina ce mun ƙofar shi take kullewa da kanta?
Lukman, ya kake so in yi?
Gaskiya Hasina ba zai yi ba, mahaifiyata tana asibiti, in har ban je ba za ta iya mutuwa. Wallahi tafiya zan yi.
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Yanzu bari in je in saita shi a layi. In ya so sai ka tafi.
Hasina, kamar ya rufa miki asiri ni in tona kaina ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya ni tafiya zan, duk abin da zai faru ya faru.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Lukman. Wallahi idan mijina ya ganka a gidan aure na zai iya mutuwa.
Hasina, aurenki in ya mutu ba matsala ba ne, za a iya gyara aure kuma za a bi duk hanyar da za a bi a gyara aure. Ni kuma mahaifiyata in har ta rasu ba zan iya busa mata numfashi a kowace duniya, a kowane irin lokaci, a ko ta ina ba zan iya busa mata numfashi ba. Ni gaskiya tafiya zan yi.
Dan Allah ka ƙara haƙuri kaɗan.
Gaskiya ni ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ba zan iya ba.
Haba, ta za ku bar rashin mara lafiya ta shiga irin wannan condition ɗin? A wannan yanayi da take ciki, za ta iya samun jijjiga tare da ita. Wannan ba mutum ba ce? Haba, bai kamata a ce kuna irin wannan sakacin ba.
Doctor, a taimaka. A taimaka a ceto rayuwar mahaifiyarmu. Insha Allah za mu biya kuɗin nan. Yayana ya tafi zai kawo kuɗin, don Allah a taimaka doctor. Duk wani abun da ya kamata don Allah a ceto ran mahaifiyarmu, a taimaka doctor.
Na san da wannan. Abin da nake so ki sani, wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne, aiki aka ɗauke ni. Kuma na riga na duba fayil ɗinku, ana bin ku bashi. Last 3 months da kuka kawo wannan mahaifiyar taku, ana bin ku kuɗi.
Yanzu alfarmar da zan miki, kawai ki je ki nemi kuɗi duk inda yake, ki kawo kuɗi ko yaya ne, idan ki kawo zan yi ƙoƙari in duba ta.
Lukman, dan Allah ka yi haƙuri.
Jikinta ya yi mugun tsanani. Kana ina ne? Ka taho mana.
Kinga, a jira ni minti biyu, minti biyu ga.
Sunanka take ta kira fitin ɗazu.
Kinga, ga nan yanzu insha Allah zan zo. Hasina, tafiya zan yi.
Dan Allah da Annabi ka tsaya.
Gaskiya ni tafiya zan yi.
Wallahi mijina ɗan daba ne.
Wallahi Hasina, mijinki kowane ne ba ɗan daba ba, sai dai in na fita ya kashe ni, ya kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah. Da Allah akwai takarduna cikin ɗakin ki, zan je in ɗauka.
Kaga na sa maganin ƙwari ne a ɗakin. To har yanzu dai bai gama fita ba, shi yasa.
Maganin ƙwari kuma? Again?
So nake gama fita sai shi.
To ki bari in je in ɗauko, ko hanci na ne ba sai in toshe ba in ɗauka.
A'a, kaga ka gaya min inda takardun suke sai in je in ɗauko maka.
Ba za ki gane ba saboda takardun suna da yawa and a ciki akwai wanda zan ware a gefe, so ba za ki gane wanda nake so ba.
Ba na son ka shaƙi warin ne, ka bari in je in jiyo yanzu, idan ya ragu sai in zo in gaya maka. A'a, ba sai ka biyo ni ba. Ba na so ka je ka shaƙi warin ne, ka yi haƙuri. Bari in je in duba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance.
Shikenan.
Hasina, yana ina, yana ina Hasina?
Wallahi yana falo.
Hasina, ki san yadda dabarar da zaki irin taku ta mata, ki wata dabara ki ƙoƙari ki kora shi waje, Hasina.
Lukman, ya kake so in yi? Ai yanzu ya matsa ma, wallahi sai ya shigo falo, wai bacci ma zai yi.
To Hasina, menene abin yi? Me abin yi?
Wallahi ban sani ba.
Hasina, babu wata ƙofa da zan fita a ɗakin nan ta kai ni waje?
Wallahi ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Shiga uku.
Wallahi.
Amince, ha'inci sai ya bayyana mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Thank you. Amma rigar nan ta wane ne?
Riga kuma a ina?
Ki juya ki ganta mana, ga tana bayan ki.
Au, na manta ta Inusa Ma'azu ce. Ɗazu da ya je kasuwa ya biyo ta nan gidan, shine ya manta da ita.
Yunusa Ma'azu kuma? Shi Yunusa Ma'azin gwanjo ya koma yi?
A'a, ya siya ne kawai zai saka.
Ai ban sani ba. Bari, daman zan yi ta wajen su sai in sa a mota, in naje sai in bashi.
Ka bari kawai, na riga na kira sa ma na faɗa masa ya manta, zai dawo ya ɗauka.
Kin hutar da ni ma.
Amana dai guda ce, wasu sun makance.
Ya shi ne.
Ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Ni tsoro na kar mijin Hasina ya gani ya kashe ni. Garin neman gida a rasa ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tarko in Ƙauna sai a zauce tashin hankali.
Ka yi sauri ka haɗa takardun nan naka kai saboda ana jiran ka.
Eh wallahi. Yanzu nake son in ɗauka in tafi.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada.
Hello? A'a, kaji manya-manyan mazaji. Ba a ganin ku sai ta ɓaci. Da kun zo guri mara gaskiya sai dai gudu Alhaji. Wallahi, wane shi ya zauna? To ya ake ciki? Oke, kana ina? Oke, to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Da fita zan yi amma zan zauna zaman jiranka. Ina gida. Yanzu ka ga na yi canceling fita na kenan saboda kai.
Amana dai
So shikenan sai ka ƙara so.
wasu sun makance.
Okay.
Sirri ya kasance.
A a a.
Ba ko za mu yi ne?
Wallahi yau muna da babban baƙon gaya miki. Mopol ne zai zo.
Wani mafalla?
Wani Mopol kuma? Faruk broda na mana.
Shi ne zai zo.
Wallahi ya ce a gidan nan zai sauka, saboda haka sai ki samu ki tanadi abinci mai daɗi sannan kuma da ruwa mai sanyi.
Hello? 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 Yannan ta katse. Me yake faruwa ne haka? Sai kira na ake bana jin magana. Allah ya sa dai ba gaya min za a yi ba a ce mun Umma ta rasu. Amma dai in dai haka ne gaskiya ina cikin wani hali. A ce mun Umma ta rasu ina cikin wannan halin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Watakan kin san cewa duk gidanmu wallahi tallahi babu wawa mai wautar tsiya irin Faruk. Ƙarfin tsiya ne da shi kamar bala'i. Kuma gashi yanzu ya zo ya zama Mopol, kaki ya ƙaru. Kin ga ƙarfin shi dama can da yake da shi, sannan ga baƙar zuciyar da zai je a koya mai ta Mopol.
Amma ya aka yi kuka bashi aikin polis?
Ba wai ya aka yi muka bashi ba ne ba, shi ya ga zai iya. So in mutum ya ga zai iya abu, in ya cancanta da shi dan sai ya yi kawai. Yanzu don Allah Hasina, in tambaye ki, ya yake kallon idan wani yau Faruk laifi ya kama shi ya zai mai?
Akwai matsala.
Babba ma kuwa. Saboda haka zan ma so in yi amfani da wannan dama akwai wani ɗan iskan yaro da yake toshe min rariya a bayan gida. Wallahi zan saya min maganin shi. Dukkan tsayan saya mai yau ɗin nan.
Amma ba ka tsoron ya kashe shi?
Ba kisa, ba zai kashe shi ba. Zan sa kawai ya saisaita mai zama ne koya mai darasi.
Umma, na ta kiran wayar ya Lukman ɗin ma baya ɗagawa. Amma na san da duk inda yake da yanzu hankalinsa yana nan zai zo. Ki kwantar da hankalinki. Umma! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma! Umma! Umma ki tashi! Umma! Doctor!
Na ji ringin a cikin banɗaki.
Waya ta ce na manta.
Wayanki kuma? Yaushe kika canza ringin na waya?
A cikin toilet ɗin na canza.
To amma dai ya kamata ki daina shiga da waya cikin banɗaki ko? Saboda zai iya faɗawa ruwa.
Ni ma na yi tunanin hakan na manta ne.
Ya dai fi ki gyara saboda me baki a cikin ɗaki ko a cikin falo ko cikin gida ba sai kin shiga banɗaki zaki da waya. Ana ki daina shiga da banɗaki waya ba ma daidai ba ne ba kwata-kwata.
Haka ne.
Yawa, je ki ɗauko ko?
Hello? Ta mutu ne? To, ina layin ATM ne saura mutum uku. Eh, yanzu zan zo insha Allah. Gani nan zuwa.
Kan nan zuwa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanya a tantance. Sharrin
Diya.
No?
Na zaci Faruk ai zai biya gidan Hajiya ya huta. Daga baya sai ya biyo ta nan ɗin ko?
A'a, to. Tunda shi ya zaɓi cewa nan yake so ya zo ya zauna ya huta, kin ga ba yadda za mu sai mu bar shi ko? He's welcome.
Zance duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Ko kuwa?
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Yana kina ta kallo na?
Wallahi san ka ne ya ƙara a cikin zuciyata.
To na gode mace ta gari.
Ta kazance
Yanzu ki shiga ki ɗauko wayanki, ina son shiga ban ɗakin. Na ki tsaya ko in shiga ne? Hasina, tun da aka shiga wurin shiga ban ɗakin nan da Allah.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani